Wallahi billahi azim, wannan abin da mutane suke ɗauko makansu, sun ɗauko makansu da alaba ga mu. Dan duk wanda kake so ka ba bayan shi ko alhali bai da hakkinka, wallahi shine zai ga bayan ka, ba kai ba ne. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Shi yasa a yau za a ga ana fama da yawan cututtuka masu yawa. Ba zan ba ku misali. Yawan cututtuka da yawan rashin lafiya, da wani kuma yana fama da tawayan arziki, duk abin da ya kama sai ya lalace. Wani yawan rashin lafiya, an fahimta? Wani ƙarancin tunani, ƙarancin hangen nesa, wani yana fama da wannan. Wani ga abubuwa da kala-kala wanda za ga galibi mutane suna fama da su. Wani rashin ci gaban rayuwa, an fahimta? To wannan yana da alaƙa da wasu abubuwa wanda muke a rayuwarmu, musamman ta fuskan taɓa mutuncin wa 'yan uwanmu musulmai. Allah ya ga dama ya jefa maka rashin karaya arziki ta dalilin cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, an fahimta? Allah ya ga dama ya jefa maka rashin lafiya ta dalilin wa? Cin mutuncin ɗan uwanka wa musulmi. A nan masallacin na taɓa kawo misali wato mai girma kan wannan matsalar. Bari in sake maimaita wannan misalin ko karatun zai isa zuwa ga waɗanda suke wannan su ji tsoron Allah. An taɓa samun wani mutum da ya yi mugun rashin lafiya, takawa ma baya iya yi. An kashe kuɗin duniyan nan ya warke, Allah ya ki warkar da shi. Duk dukiyan shi sai da ya hallakar da ita ta ƙare kakaf, bai warke ba. Sai da aka je likita na ƙarshe da aka kai shi, ya kalle shi, ya kalli ciwon, ya ce likitoci nawa ka baro kafin ka zo wajena? Ya ce ya lissafa yana ga za su kai likitoci 70, amma duk bai warke ba. Watakila yanzu shi ne na 70 da nawa da ɗaya. Sai ce to Alhaji, ina so zan baka shawara, zan maka wani tambaya. Wannan matsalar na san duk waɗanda suka maka wannan maganin da yawan su ƙwararru ne, na sani, domin zai wuya a ce ka zaga duk likitocin nan a rasa samun wanda yake da experience da zaka warke. Ya ce amma tun da kake a rayuwanka baka taba zalunta wani ba kuwa? Alhaji, baka taba zalunta wani ba? Sai tsaya, sai dogon tunani, sai ce kai, na taba. Sai ce wa ka zalunta? Ya ce wani wane ne, wane ne, da na mishi kaza, na mishi kaza. Sai ce Allah ya isa tsakanina da kai. Ya ce tun da yi wannan kalmar, to ina ga da bayan lokaci kaɗan na kama rashin lafiya, wannan rashin lafiyan gashi shekara da shekaru ban warke ba. Sai ce nan ne matsalar take, ba sai ka kashe ko sisi a nan ba, koma ka ce ya yafe maka ka gani. Shikenan sai ya tashi ya tattara, aka tattara shi aka koma da shi. Yasa aka nemo dai wannan dai mutumin, har ya manta shi wancan wanda aka zalunta. Aka kira shi aka ce wani na kiran ka. Ce a lafiya dai? Ya ce lafiya lau mana. Ya zo ya ce wane, ka tuna lokacin da na maka kaza da kaza? Sai shiru, sai ce ni ban ma tuna ba. Ya manta shi, har an zalunce shi, ya yi Allah ya san ma ya manta. Sai ce kai, ni na maka abu kaman abu kaza ko? Ya ce a ni na ƙwarai da gaske. Ya ce ni dai ba na son dogon turanci, ni dai yafe min. Sai ce Alhaji, na yafe maka duniya da lahira. Ba ya minti 5 ba ya miƙe, ba ya minti 5 ba ya miƙe, ya dawo garau kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba. Hakkin mutane. Takar jama'a, ku riƙa lura, wasu suna ganin kamar wai burgewa ne a rayuwa su tasa ɗan uwansu musulmi saboda ko hasadar rayuwa, ko ya fi su arziki, ko ya fi su samun karbuwa, ko wani abu na dai falala na rayuwa, su tasa shi a gaba da sihirce-sihirce da abubuwa kala-kala. Na rantse da Allah, duk ran da Allah ya tashi kama ka, Allah ba mai kwatan ka. To sai ka duba ka ga mafi yawancin, me yasa za ga mafi yawancin azzalumai musamman na Najeriya ba sa yin ƙarshe mai kyau? Ai duk wani azzalumi da kake ganin shi zalunci ko waye, kana ganin kamar ya ci banza, shi ya san ƙarya yake, ba banza ya ci ba. Ya san akwai ranar ƙin dillanci. Da yawa ba sa yin ƙarshe mai kyau, wallahi da yawansu ba sa yin ƙarshe mai kyau. Don Allah ya ga dama ya baka. Na'am.
Wani lokacin muna rediyo.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah ya ba mu kissa, wani bawan Allah wanda ya yi sharhi sunna. Sharhi sunna al-Barbahari.
Albar sharhul Barbahari, na'am.
Wannan Barbahari da kansa a Busra kasan
Imam al-Barbahari, eh.
Akwai wani sarki azzalumi ko Wani sarki ya zalunci ɗalibansa domin lokacin yana faɗa da azzalumai. Sai ya nemi a zo a kama shi a kashe shi. To sai ya kauce. To wannan bawan Allah nan a wannan lokacin, bayan ya kama waɗansu malamai ya sa aka yi hangin nasu an kashe su. A wannan lokacin Allah ya saukar masa da wani bala'i wanda a ƙarshen wannan bala'i shi ne ya kashe shi. Ne gani ba za a rasa samun magana cikin silsilan ma wannan littafi.
Cikin Barbahari.
Don na farko wani bawan Allah ne ya taɓa ba mu wannan laksa a Libya.
Na'am.
Shekara kusan 20 da wani abu ko 30. Wanda kan zaluntar bawan Allah ko bayan Allah yana da haɗari.
Yana da hatsari. Ta haka kun ji abin da akaramakallahu ya faɗa, da kuke ganin baba gangare ne a gidan larabci. Allah ya sa mu dace. Da haka akwai wani bayani da ya zo taba zuwa da ni, da na yi bayani daga sati 3 da suka wuce, ya zo ya ƙara mu wasu bayanai kan cewa to idan na ce kaza ya kaza ya kaza, na ce in na dawo sati mai zuwa zan yi ka ƙara mun tambayan, zan yi sharhi kan bayanin. To sai satin ban gan shi ba kuma na mance. Sai yanzu da yake wannan bayanin sai na tuna. To amma ba komai, ko sati mai zuwa in Allah ya da zan duba wannan bayanin, zan zo sake bayani akan sa insha Allah. Da haka wannan yana daga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. A gurguje sai mala ya ci gaba da cewa an Amru bin Qaisin qala idza rakibar rajulu dabbatahu qalat, idan mutum ya hau dabbansa sai ta ce Allahumma ja'alhu bi rafiqan. Idza rakibar rajulu dabbatahu qalat, idan mutum ya hau dabbansa, dabban takan ce Allahumma ja'alhu bi rafiqan, Allah ka sanya wanda zai hau ni ya zama mai tausayi ne gare ni, rahiman, ya zama mai jin kai ne gare ni. Fa izala ana ha, idan ku ya tsine mata a lokacin, qalat, sai ta ce Allahumma a'asana Allah a'asana lillahi wa rasuli la'anahu Allah azza wa jalla. Allah ya saba mana ga Allah da manzansa, Allah ka tsine masa. Wayannan dabbobi sukan yi irin wannan. An fahimta? Musamman ma a zamanin manzo Allah ya taba samu yana ko zamanin annabi ne ko daga cikin annabawa ne, wanda ya hau dabba, ya hau saniya, ta yi mishi magana ta ce ni yana ta dukanta yana hawanta haka, sai ta ce ni ba dan haka Allah ya halicce ni ba, ta gaya mishi. Wannan kisan yana nan a cikin littafan tarihi. Da haka sai yanzu an gama bayani akan tsinuwa ko? To malam zai kawo bayani akan wa'inda ya halatta kuma a tsine musu. Domin an yi magana kar a yi tsinuwa, to kuma akwai inda ana yin tsinuwa ya halatta. Gashi nan fasali guda yayi, shine faslun fi jawazi la'ani ashabil ma'asi ghayr al mu'ayyanina al ma'rufin ko? Wato fasalin da yake bayani akan halaccin tsine ma ma'abota sabon Allah ba tare da ayyana sunansu ba, al-ma'rufin wanda suke sanannu, an gane, ba tare da ayyanawa ba suna ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ala la'anatullahi ala zalimina, tsinuwar Allah ta tabbata akan wa? Akan azzalimai. Da aka ba ruwan mu aka an ce akan azzalimai, da aka matsala ce ta shafe ka in kana ciki, in ka tsarguto da kai ake yi. An fahimta? In ka tsargu da kai ake yi. Da aka kasan mutane wani lokaci in ka zo kai wa'azi ka ce kaza kaza, wani zai ɗauka da shi kake yi. To ba a kira suna ba. An fahimta? Ala la'anatullahi ala zalimin. Sannan ya sake faɗi a wani ayar ya ce summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi ala.